Dai har mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ba shi yake kulla wannan fitintunin ba, ba shi yake wannan rigimar ba, ba shi yake sa su ci gwarzo su mutala ci baro rashin arziki ba. In dai ba shi bane, me zai sa ci gwarzo ya sai fom a zo a yi matsala, mai girma gwamna ya zo ya ɗauki fom ya ba Kawu Sumaila, ya ɗauki fom ya ba Malam Ibrahim Shekarau, ya ɗauki fom ya ba DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, amma kai ci gwarzo ka je ka rungumi kuɗi, ka je ka sayo fom a Abuja, ka cike ka mayar, ka ce wai baka yadda ba, wai sai an shiga firamare. Duk cikin jam'iyyar APC ba wanda kake gani da gashi kenan.
Misali, kana so ka ce ta ya kake zargin cewar shi Ganduje kusan shi yake haddasa waɗannan abubuwa, tunda ba shi yake da hurumin da zai ce shi Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ga abin da zai yi ba?
Ba idan har yau misali ci gwarzo da jiji jama'arsa, Murtala da shi da jama'arsa, Abba Bashir shi da jama'arsa za su zo su haɗa kai su ce su suna wa da Abdullahi Umar Ganduje ne biyayya, kuma ya zama cewar suna yin wani abu da ya to kaga da Abdullahi Umar Ganduje ne yake saka su. Abin da yake faruwa, wato Malam Aliyu, idan ka haifi 'ya'ya ko a gidanka, in dai zaka nuna cewar ka fi son wani, zaka wani rashin adalci, to dole fa ɗayan nan ya bandare ya ƙyale kai je nema kansa mafita. Abin da mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, irin hasadar da yake fuskanta a cikin gidan Gandujiya, kana gani fa kwana-kwanan nan irin rashin arzikin da mutanen suka mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas, wanda shi ne ya jagoranci kafa Gandujiyar, amma ba su iya ɗaga masa kafa ba akan sabo kai ba ma tunanin a ce wannan abin da cigwar zai ke yi da su mutane suke a ce ba Ganduje bane yake saka su. Idan har ba shi yake saka su ba, na rantse da Allah, to 'ya'yan banza ne, ba 'ya'yan arziki bane, ba sa uban nan su biyayya irin na siyasa.
Amma misali shi T Gwarzo ba zai iya siyan fom ya fito takara ba a yi zaɓen fidda gwani, tunda su sun ce so suke so yake a shiga a yi zaɓen fidda gwani, a gudanar da demokuraɗiyya wajen fitar da ɗan takara a wannan yanki?
Ba fa zaɓen fidda gwanin bane laifi. Ka san wato idan duk abin da aka ce maka yau akwai babba a gida, in dai babban ya cika mai kima mai mutunci a idan kowanne ɗa da ya haifa a cikin wannan gidan, to idan ya magana ba sai an fito tsakiyar titi an zo an ce za a raba ɗa wane da wane wai faɗa ba. Ban sani ba ko ka gane me nake nufi. In dai uban nan uban kirki ne, yana da kima a idanun 'ya'yansa, ya isa ya ce musu kai ku bari, kar na ƙara jin wane ya ce kaza. Ba wai tsoro muke a primary election ba. Dan ni in akan kaina ne ma, in ni ne DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, zan fito ne buju buju da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ne buju buju da Cigwarzan, ne buju buju da Murtalan. Ai Murtalan bai isa ba, Gandujan ma bai isa ba. A Kano ta Arewa ne a wannan karnin, banda Barau ɗin yana kara, babu yadda za a ce wallahi banda kara yake Ganduje, sai ya zo ya mai buju buju a siyasa. Amma ka duba gani, tunda mai girma DSP ya samu dama ta zama wannan mataimakin shugaban majalisar dattawan, yake wa Ganduje biyayya tun daga kan mukaman da aka raba tun farkon shigarsa, ba wani abu da DSC ya yi a karan kansa sai ya zo ya shawara da Abdullahi Umar Ganduje, an ba yan jam'iyya, an yi kaza, an yi kaza, komai tare da Ganduje yake yi. Amma Ganduje fuskarsa abin da yake nuna Barau daban, abin kuma da yake aikatawa a bayan fage, duk abin da kaga mutane yayi Ganduje ne, duk abin da kaga Cigwar yayi Ganduje ne. Abba Bichi baka duba ga irin kima da Abba Bichi yake da ita a idan al'umma, amma sun janyo Abba Bichi ya shigo cikin wannan rigimar. Wani Cigwar nan, duk mutumin da ya biyo Cigwar a siyasa, na rantse maka da Allah ba zai yi albarka irin ta siyasa ba. Saboda Cigwar tun daga 2011 da ya zo ya jagoranci ta tsaye a wancan zamanin, ya zo shi bukatarsa ba za ta biya ba. Kun san wato idan Allah ya jarabce ka da hasada irin ta Cigwarzo, to wallahi tallahi sai dai 'yan uwa da abokan arziki ta taya ka da addu'a, Ubangiji Allah ya yi ma wannan hasada.
To amma idan ba tsoron shiga zaɓen fidda gwani din kuke ba, me yasa za ku fito ku fara kumfar bakin cewar wani ne yake ƙoƙarin ɗaurewa shi T Gwarzo ɗin, ko kuma wasu ne suke gangin suke ƙoƙarin su yaƙi shi Sanata Barau I Jibrin?
Wato Hami Aliyu, lokaci lokaci za ka ga mutane an ruɗa musu tunani cewar wai mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya shine yake rigima da Murtala, shine yake rigima da Cigwarzo. Yanzu Cigwarzo da aka zo aka cire shi a minista, shi bai ɗauka cewa lokacin da aka rada shi a minista Allah ne ya masa ba, ko shi kaɗai ne a cikin jihar Kano, shi kaɗai ne ya Tinubu? Amma da aka cire shi ya ƙi yarda cewar Allah ne ya kawo ƙarshen shan ruwansa a wannan gurin, ya ɗauka cewar DSP Barau ne ya fita, imaninsa ya yi rawa cewar wani ne zai bayar wanda ba Allah ba. Tun daga wannan lokacin fa yake ta rigingimu. Wato abin da nake magana akai shine ainihin mai nake son na gaya maka. Idan ka kalli yadda abin yake, mana Aliyu, ba wai tsoro muke a shiga primary election ba, amma sun tambara Barau cewar Barau ne yake rigima da su. Duk lokacin da Barau zai ɗauko wata buƙata tashi, wa'annan mutanen su ne za su ku su yaƙi wannan buƙata. To me yasa su in sun ɗauko tasu buƙatar, Barau ya ce ba shi da ra'ayi akan wannan ko kuma baya so, suke zuwa suke cewa shi ne yake bita da kulli, yayi kaza yayi kaza? Shi wawa ne ko shi bai san.
Bai san me yake mai ciwo ba. Da yasa za su ɗauko buƙata dole sai ya mara musu baya, shi kuma ya ɗauko, shi kuma su ki mara mai baya?
Amma misali, idan kana gani wani zubin idan uba ya bijirewa ko kuma ya juya ɗansa baya, wataƙila ɗan ne baya yi wa uban biyayya yadda ya kamata, baka gani wataƙila shi
Ai a bayyane take, Aliyu, a bayyane take. Barau Jibrin Maliya yana da abin da aka masa, abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya masa da shi da Murtala lokacin da yana gwamna, ya zo hatta shugaban mazaɓa na jam'iyya ba iya ba Barau ba, ba na mazaɓar Barau ba a iya ba Barau ba, yaron Murtala ne. Ba samfurin kalar azabar da ba su gana Barau ba, amma Barau ya iya mai da komai ba komai ba. Aka yi rigimar nan ta G7 tauce, ya zo ya ƙara rungumar su a gudu tare a tsaye tare. Amma mutanen nan, daga lokacin da Barau ya ce yana takarar gwamna, a matsayin zargan jam'iyya fa yana da dama, a matsayin sa na wanda yake shirin wa jam'iyya, mutanen ne suka haƙura da buƙatar su, suka zo tiket ɗin Gawuna garan ma da ake magana, ƙarshe haƙura suka yi da shi, suka zo suka je suka ɗauko abu da suke zuga shi cewar shi ne zai takarar gwamna. Ƙarshe suka zo suka dinga fafutuka ba fafutuka. Yaya za a yi Barau, idan da Barau ya zama gwamna, gwara Abba, tun Abba fa bai shigo da jam'iyyar APC ba suke wannan abin. To yanzu Barau ne yake rigima da su ko su ne suke rigima da shi? Ya kamata abin da mutane, ni abu ɗaya nake son mutane su gane cewar Barau ba fa ya rigima da wa'annan dan su kai ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna wanda ya ɗan Kano ta Arewa ne, ni na sani in aka zo aka yi zube ban ƙwarya ta aikin da Barau Jibrin Maliya ya yi da al'ummar Kano ta Arewa da suka amfani Barau Jibrin Maliya, ina gaya maka kwatarsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi a wannan yankin ba. Amma haka Barau ya haƙuri yake masa biyayya a matsayinsa na wanda ya fi shekaru, ya fi shi gogewa, ya fi shi wannan, a matsayinsa na jagora haka yake bin sa. Amma ƙiyayya ta gidan duniya, ba irin ƙiyayyar da gidan Abdullahi Umar Ganduje da yaransa da sun su mutanen da suke kirarin Ganduje ne jagora, mu ma duk mun ce shine jagoran, ba ma da jagorancin sa tun a wancan lokacin. Amma hakan bai sa sun ɗaga Barau kafa ba a matsayinsa na ɗan Gandujiya, shi ma wanda yake halaliyar wanda haifansa ake a wannan gidan kamar yadda aka haife su irin haifa irin ta ziyarta.